Ɓamɓarewa, barkan ka da shigowa wannan fili.
Barka da Aliyu Muhammad.
Ya kake ganin wannan batu na wani daga cikin ƙungiyoyi wanda ya jiya a wanda yake batutuwa cewa 'yan YouTube sai su dinga biyan 'yan dambe a wannan batu?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ma na saurari wannan hira wanda mai girma National President Aminu Goje yayi. Aminu Goje muna mutunci da shi kuma amini na ne, amma abin da ya baya cikin tsari, kuma bai adalci wa kanshi ba, kuma bai adalci wa mutane ba. Sannan Aminu Goje, ina son tabbatar maka cewa lalle kai dan siyasa ne, kuma siyasan da kake yi ba wai siyasan jiha ba ne, siyasa ne wanda kake yi na Najeriya gaba ɗaya. Kuma ka yi amfani da hankalinka. A duk wani wanda yake harkar YouTube, wannan fada da kuke yi ko kuma harkar da kuke yi na wannan dambe da kuke yi na yanzu, harka ne kuka yi fada da mutum uku, da supportan 'yan dambe wanda suke ɗaukan kuɗi su ba 'yan dambe, da kuma masu YouTube, da kuma mu kungiyoyi da kuka ware mu, kuka nuna mu mu ba za mu iya ba sai ku kuka ware wa 'yan dambe. To ku sani cewa ba ku yi ma kanku adalci ba, ba ku yi ma masu YouTube adalci ba, ba ku mana mu adalci ba, ba ku kuma yi ma 'yan damben na adalci ba. Saboda menene? Wannan harka ne, al'ada ne na gargajiya tamu ta Hausawa. Kuka ce ba za a nuna ta kowa ya gani ba. Wani bai san waye Ɓamɓarewa ba sai a YouTube, wani bai san waye Ali Zuma ba sai a YouTube, wani bai san waye Aminu Goje ba sai a YouTube, wani bai san waye Mamman Bashar Ɗanliti ba sai a YouTube, wani bai san Faruku Birnin Kebbi sai a YouTube, wani bai san waye Tambuwal Ɗan Sokoto ba sai a YouTube, wani bai san waye Ciyaman Fiyalu ba sai a YouTube, wani bai san waye Shaibu Soja ba sai a YouTube. Muna da kungiyoyi akalla daga nan har Bauchi, har Gombe, su Baba Bakuso, su Rigidi, ba wanda ya san su sai a YouTube.
Wani bai san Bakuso ba.
Sai kuka ce ku ba za su ɗauka.
Su Muhammadu Makwa.
Su Muhammadu Makwa. Wallahi wallahi shine rantsuwar musulmi, ba ku musu adalci ba. Nawa ake samu a YouTube? Dukkan su nan daga gani, duk mutumin da ya ɗauki dambe a gidan dambe, kafin ya tura sai ya sayi datan ₦1,000. In ya tura dambe ɗaya, in dambe uku zai tura a rana, sai ya sa datan ₦3,000. Sai aka ce to a wata ka gama karkarin karkarin, ka gama wahala da YouTube ɗinka, a biya ka $100. Nawa dai $100? $100 ko 100,000 bai kai ba.
90,000, 80,000 ne.
80,000. To ka zo ka ce kuɗinka ya koma, ga abincin da zaka ci, ga inda zaka kwana hotel. Sannan kungiyoyi ba ku kuke biya musu hotel ba, ba komai ba, amma suna yin wannan abin ne suna ganin mai yiwuwa wata rana za su ci garban wannan abin. Da kuma masoya yan kallo da suke dan musu alheri, su dai suna shiga suna hira da mutane, saboda mutane ne wanda suka saba tun zamanin ɗaukan hoto. Idan kun kafa dambe cikin kwanan nan ne ba ku san me yake faruwa ba, ni zan gaya muku tarihin masu YouTube. Farko Usaini mai hoto yana ɗaukan dambe a diye diye zamanin su a shiga ciyawa, su Junaidu, yana ɗauka tun a Mabushi. Usaini ya dawo ya ga lallai damben Maraba kuma an fi sayan hoto a Maraba, ya dawo Maraba, na bashi ɗaki a Maraba, yana ɗauka. Marigayi Usaini ɗan Kafancan kenan, yana ɗaukan hoto yana saidawa. Su Kalamu White, su ɗan Zaria, duk masu ɗaukan hoton nan hotunan su ake saya. Ɗan dambe ma idan ya zo Dan dambe ba a sanin kama sai lalle aka ji labarin kayi dambe, za a ce to da Allah a tura a sayo min hoto daga Kano, daga Lagos, daga ko ina ana tura a zo gidana a sayo hoto.
Kaila kwata-kwata.
Hoton damben su ɗan shagon baban gida, su Horo, su Taye, su Sanin gidan ɗan Kande, su waye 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 waye, su mai caji, su Kasumu mai kasa, duk wani wanda ya dambe hoto ake saya. Sai yanzu Allah ya kamu da in kai damben za a tura wa duniya gaba ɗaya gani. Ku duba daga Saudiya, daga ina ne, daga Mali, daga ina ne, muna shan kira, wayansu su yaba mana, wayansu su ba mu shawarwari akan wannan harkan. Kuma don Allah don Annabi, abin da nake so ku gane, kungiyoyi, ku tabbata cewa in kai ne yau, gobe ba kai ba ne ba. Kun je kun ware kanku ko mutum uku, ba Allah a ranku, kuna ganin ba za ku mutu ba. Idan kuna ganin wayannan yan kuɗin da suka baku ne za su kare, kuma wallahi tallahi ba ku taimaka ma wayannan yan damban ba, kun raba su da iyayen gidansu. Saboda menene? Idan da Ramadan zai yi dambe ya samu ₦100,000 ko 500,000, ya koma benci, ya koma gida ya zanna, ba zai dambe wani wuri ba. Kuma gidan na kuma in zai yi ba za a ɗauka ba, ba a san yayi ko bai yi ba. Waye zai mai alheri? Akwai mutane da yawa wanda suka ringa kira na yanzu suna son tura musu lambar Ramadan. Ban san iya abin da za su samu ba, amma babu hali. Saboda menene? Kun ce ku kun saye su, kuma wannan ra'ayin ku ne, ba ra'ayin wannan kamfanin ba ne ba, ra'ayin ku ne, saboda sun ba ku kuɗi kalilan. Saboda kowane ƙungiya tana cikin wahala, in aka tashi dambe yana dan ciko Ko kuma yana da cikin ɗawainiya, ya gane cewa damben shi zai mutu, wannan 'yan kuɗin za su farfado da shi. Amma kai Aminu Goje, ka duba da kai da Mamman Bashar 'yan Liti har shi Ali Zuma, Allah ya rufa muku asiri. Kar ku yi bakin ciki da wani na kasa da ku da zai samu. Idan kun ce cewa masu YouTube ba su samu kuɗi ba, ina kuma masu ɗaukan hoto da su sayar? Me suka tare mana? Babu abin da suka tare mana. Mai YouTube don ya ɗauka ya tura, babu abin da zai tare mana. Na ɗaya, don ka ɗauki YouTube ka tura wa duniya bai hana 'yan kallo su shiga gidan dambe. Wani ma lalle zai ba da lambar yabo ne mai gidan dambe. An sha a kira ne a ce ɓanɓare ya tura kuɗi na number account, wani ya tura min 20,000, wani ya tura min 10,000. Wallahi wani bai waye ni ba, wani a Mali yake, wani a Niger yake, wani a wasu ƙasashe wanda ni ban ma taɓa zuwa ba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Kuma kai ɗan Liti kana kawo ci gaba a harkar nan. Aminu Goje, kun ce kuna kawo ci gaba ne a harkar nan. Haka kai ma Ali Zuma kuna kawo ci gaba ne a harkar nan. Babu ci gaba. Dan Liti, kai kadai ka taba kawo ci gaba a harkar nan wanda duk duniya ta yaba maka. Lokacin da marigayi sarkin gida ya rasu, aka yi ajo a Maraba, aka yi a Lagos, aka yi a gidanka, ka je ka saya ma marigayi gida, ka je ka ɗauki kuɗi ka biya wa yaran shi makaranta, kuma har yanzu muna da labarin kana taimaka musu. Kai kadai kai taimako. Sannan ana magana ai a kaf ɗan damben arewa a wannan lokaci a iska mai hurawa, wanda ya tashe kafin Ramadan ya fito a arewa, babu wanda ya kai Autan Mamman. Autan Mamman a Lagos ya yi wannan raunin. Wani taimako ne ƙungiyar dambe ta yi ma Autan Mamman? Duk wani ƙungiyar dambe na Najeriya. Yanzu an dawo Autan Mamman a duniya kamar babu shi. Babu waɗanda suke mai alheri sai supporter shi. Supporter ma ba za su mai alheri ba sai an ɗauko kiɗin shi. Ina kallo Auta zai ɗauko kiɗin shi a zo a mai alheri. Ya kamata ai a ce to an yi ajo ma Autan Mamman a Kano, an mai a Lagos, an mai a Diye, an mai a Maraban Nyanya, an mai a Birnin Kebbi, an mai a Kaduna, an mai a Neja, an mai a Katsina, an mai a Makwa. Idan kuna so a taimaka wa 'yan dambe ne, sai a ɗauki kuɗi kamar naira miliyan 2 a ce Autan Mamman je kama sana'a. Wallahi ko kayan tireda ya je ya kasa yana saidawa, har ya mutu ba zai manta da mutane ba. Kun je kuna kashe yaran mutane ku ce kuna gyara dambe.
Ɓanɓarewa, akwai batu mutane wasu suna kiraye kirayen waya, suna ganin cewa wannan ƙungiyoyi hasada suke yi da 'yan YouTube. Ma'ana hasada kamar ma ba su san abin da suke faɗa ba. Kai kana wannan harka, kana ƙungiya kuma kana da YouTube. Ya kake ganin wannan batu? Hasada ne kamar yadda 'yan kallo wasu supporters suke kiran mu suna cewa wannan mutanen hasada suke da mu, ko kuma ya kake ganin wannan batu?
Akwai hasada ciki, kuma ba ko kaɗai suke wa hasada ba, har mu ma. Kamar ni da na kai shekara 26 ina ƙungiyar dambe, za a yi wani abu a Najeriya a game da harkan dambe, idan ba a kira ni na biyu ba za a kira ni na uku. Mu ba mu san da wannan abin ba. Sannan sun yi wannan abin na gaya maka da mutum uku ne. Supporter 'yan dambe na Najeriya wanda suke ɗaukan kuɗin su da taimakon su da asiri da roƙon Allah wa 'yan dambe, so suke su zamanto cewa sun fi ƙarfin su. Ɗaya kenan abin da yake aniyar da ke zuciyarsu kenan. Na biyu, so suke 'yan damben nan duk wanda ake yi da shi in yana kasa a wurga shi gefe a sa wani. Uku kenan. Na huɗu, sai ku kuma masu YouTube ya zamanto cewa babu wanda za su tura YouTube sai su. Sannan YouTube kuma iya gyarawa ne, ba za ka kalli YouTube ɗinka baka iya gyarawa ba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Amma ni abin da nake so ku gane, ko masu YouTube, jarabawa ce Allah ya kawo muku, ku ɗauke ta cewa jarabawa ce kuma za ta wuce.
Ɓanɓare, akwai batu na cewa kamar yadda wannan shi ɗaya daga cikin ƙungiyoyin nan yake cewa wai ya kamata zuwa da ma ya kamata ba, cewa yake 'yan YouTube su za su dinga biyan 'yan dambe. To a fahimtar ka, 'yan dambe za su biya 'yan YouTube ko kuma 'yan YouTube za su biya 'yan dambe?
To in suka yi faɗi wannan maganan, shi yasa idan na yi magana suna jin haushi. Na ji jiya sun fito sun ce cewa kaza kaza kaza. Akwai harkar rashin ilimi ciki. Ilimi guda ɗaya ne zuwa biyu wanda in Allah ya baka a duniya ya baka duniya. In Allah ya baka Qur'ani ya baka duniya idan ka riƙe shi tsakaninka da Allah. Idan kuma Allah ya baka boko ya baka duniya idan ka riƙe shi tsakaninka da Allah. So a nan ba su yi amfani da hankalinsu ba. Saboda menene? Yaya za a yi dan wasa wanda ya kamata ma dan wasa idan ya yi wasa ya ɗauki wani abu ya ba mai YouTube? Mai YouTube nawa yake samu? Sai ya sa data fa kafin ya tura wasan ka don duniya ta gani, don ta maka alheri. Ai muna kallo mutane daga Saudiya za su tura kuɗi a bawa ne, a bawa ne, a bawa ne. To yanzu wa za a tura wa kuɗin? An ce kar a ɗauki wayannan 'yan damben. Kuma wayannan 'yan damben ba, wayannan 'yan damben da kake magana sun rage musu fawa, tunda an ce cewa ba za a haska su a wani wuri ba, ba wani wanda ya san suna yi ko ba su yi. Ko ba gaskiya ba ne ba?
Wannan ni a gani na ba su taimaka ma 'yan damben nan ba. Kuma wallahi yau in suna so a taimaka ma 'yan damben nan.
Na zuwa.
So wato akwai wani abu wanda ina so in gaya ma masoya kallon dambe su gane cewa mu kungiyoyi wani rayuwa muka ɗauka wa kanmu, wanda kuma har nan gaba za a zo a gane dabaran mu. Tunda kaga ai da supporter ba sa kungiyoyi, yanzu kaga supporter kungiyan Arewa tana da ciyaman, supporter kungiyan Gurmaɗa tana da ciyaman, supporter kungiyan Kudawa suna da ciyaman. To za su zo su gane duk dabaran mu gaba ɗaya. Kuma muna so mu ɗauki wuka ne mu buga wa cikin mu. Yanzu duka wannan kuɗaɗen da suka je suka karɓa, ba wanda ya san nawa suka karɓa, ba wanda ya san nawa suka samu. Kuma at least a cikin kashi 100 yan damban nan la'ada kawai aka ba su. Tunda kaga su YouTube ɗinsu da aka ce ba za su yi ba, kowa dai an sallame shi YouTube ɗin shi. Kaga dai su ba a banza suke yi ba. Babu wanda suke wannan harka a banza kamar yan damban su, illa iyaka da salary da allowance ɗin nan shine. To sannan ka ce salary da allowance, nawa ne kuɗin abincinka da za a ringa baka? Nawa ne za a ringa baka kuɗin hotel ɗinka a matsayinka na babban ɗan dambe? Nawa ne za a ringa baka kuɗin jinganka? At least a wata ɗaya zaka mun dambe, zan baka ₦200,000 ko 150,000. Sai an ce to an baka ₦150,000 ɗin a salarinka, sai kuɗin abincinka ₦5,000 5,000 a wata, kaga 55,000, 150,000, kaga 300,000. Sai aka dawo aka ce to akwai kuɗin abincinka, a kuɗin ɗakinka ₦5,000 5,000 ne, shi ma 150,000. Dubu ɗari nawa kenan? 450,000. Banda alherin da 'yan kallo za su maka. Don Allah don Annabi, da 'yan dambe suwa suka yi asara? Sannan fa 'yan damben nan yanzu akwai wanda sun suka kira iyayen gidansu ma ba su ɗauka saboda jin haushin wannan abin. Shin wayannan 'yan damben ba a sa su a matsala ba?
Akwai tambaya guda ɗaya ɓamɓarewa, wato wasu suna kallon waɗannan ƙungiyoyi ƙoƙari suke su haɗa 'yan YouTube da 'yan damban kamar gaba, saboda suna ɗaukar 'yan damban kamar ko ba san abin da suke ba ne, suna so su ga sun haɗa su rigima na ta inda suke cewa 'yan YouTube wai su dinga biyan 'yan dambe, wa alhalin kuma su 'yan damban sun san amfanin da 'yan YouTube ɗin suke musu a daidai lokacin da su suke tallata su, su kuma suke idan an tura kuɗi ma su suke ɗauko kuɗin nan su kawo musu.
To Musbahu Kano da kai da Aliyu Muhammad, zan gaya muku magana ta gaskiya. Wayannan mutane suna amfani da ra'ayinsu ne. Ya kamata ma duk wani ɗan dambe mai tashe in yana nan, shi ma in ya ga dama ya buɗe YouTube. YouTube ɗin nan ai Turawa suke biya, kuma in kun kai mutum 1000, kowa hakkin shi, iya abin da za a baka shi za a baka. Yanzu ai Bahagon 'Yan Sanda yana da YouTube. Yau ko barin damben na yayi, wannan YouTube din za ta taimaka mishi. So su bakin cikin su shine idan suka kulle wannan YouTube din, zai zama sai su kaɗai suke yi. Saboda yan damben makar su buɗe idanunsu su buɗe wannan YouTube din, in ma samu ake, in ma ba rashin samu ake ba, su ce ma yan damben mana kowa ya buɗe YouTube da sunan shi a matsayin ka na dan tashe. Babu wannan. Kai Aliyu, barin gaya maka wata magana guda ɗaya zuwa biyu. Ina Horo, ina Shagon Mada, ina Taye, ina Sanin Gidan Ɗan Kande? Ga Shagon Amari, tun da ya bar jihar Kano, a jihar Kano ne aka mai ajo, aka tallafa mai, ya je gida ya gano igiya. Shekaran shi nawa daidai? Wa ya mai ajo? Wa ya taimaka mai? Wahalan da Shagon Amadi yake yi, akwai ɗan damben da yake yi? Wa ya taimaka mai? Babu wani taimako a zuciyarsu. Na gaya maka, a cikinsu wanda ya taimako wanda na sani shine Ɗan Liti. Muna da tsofaffi 'yan dambe sama da 100 da wani abu wanda sun bar dambe, a tallafa musu bana su su taso, saboda mutum ya gane cewa damben nan koda na batta, cewa ina da wa'in iyayen gidana wanda za su taimaka min. Su ba laifin 'yan kallo suke gani saboda taimakon da 'yan kallo suke yi. Yanzu Horo da yake daidai, Horo fa vigilante ya koma aikin banga. Yaushe za ka yi dambe kamar Horo? Ka karɓi mota kyauta ma, an baka mota.
Motoci ma.
Motoci sun kai kusan kala biyar zuwa shida, banda gidaje, banda menene. Amma yanzu a ce ka dawo ka je kana aikin vigilante.
Idris Ɓamɓarewa.
Mun taimaka, an taimaka ma Horo?
Gaskiya ne.
Horo ya yi dambe gidana, ya yi dambe daidai, ya yi dambe Kano, ya yi dambe ko ina a Najeriya. A ce a kira 'yan kallon Najeriya gaba ɗaya, ana so a yi dambe, a yi ajon Horo, ba za a taimaka mai ba? A tara Shagon Mada, a ce a duk Najeriya a haɗu a taimaka ma Shagon Mada. Kai ko tura kuɗi ake a account Shagon Mada, sai ya samu abin da zai taimaka wa kanshi, ya taimaka ma 'yan uwan shi. Ina su Dogon Auta, ina su Shagon Aleka, ina manyan 'yan damben da suka bar dambe? Wa ya taimaka musu? Babu taimako a ransu.
Na gaya maka, mutum ɗaya ne ya taɓa yin taimako a cikinsu, shine Mamman Bashar Ɗan Liti, amma kuma ba su yi amfani da shugabancin da Allah ya ba su ba. Kuma su tabbatar da shugabancin da Allah ya ba su, Allah ya ara musu rana ne, ya ara musu lokaci ne. Akwai time, akwai lokacin da Allah zai ɗauki rayuwarsu. Ba da su ba ne ba ake yi, wa'insu ne za su zo su yi kuma za su gani. Saboda haka wannan ba dabara ba ne, ba ilimi ba ne, babu harkar ilimi a ciki.
Idris Bambarewa, akwai mutane kamar misali manyan supporter wanda suke kallon wasan dambe wanda suka kawo shawarwari, suka ce kamar waɗannan mutane wanda suka shigo da kuɗi suke so suka ga sun kawo dambe ci gaba. To kamar misali aka ce su ƙungiyoyin dambe ai akwai waɗanda suka yi musu wahala a baya, kamar yadda ka faɗa, su Horo, su Shagon Mada, ga su nan da yawa dai tsofaffin 'yan dambe yanzu wanda ba damben suke ba, suna neman abin da zai ci. Me yasa ba a tura musu waɗannan 'yan damben, tunda damben an ce kamar na hutu ne, in kai so biyu ba za ka ƙara yi ba? To su yanzu suna buƙatar hutu saboda a da sun yi wahala. Me yasa ba za a tura musu su ba, a ba su su don su shiga su ma su je su nemi abinci a kan cewa a da sun yi wahala, yanzu su girbi wannan wahalar da suka yi?
To Aliyu Muhammad, bari in tabbatar maka, saboda son kanmu irin na kungiyoyi shi yasa damben festival yana so ya lalace a Najeriya. Za a je damben festival, za ka ga lalle yanzu kamar misali ga su Kasimu Mai Kasa a Nasarawa State, su Isu Shandam da sauransu. Duk wani abu wanda in ta zo ta benefit ya kamata a tallafa musu. Kasimu Mai Kasa na mai ajo a nan Maraba, na yi ajo masanin gidan ɗan Kande. Duk cikin ƙungiyoyin nan da suke wannan da suka je suka haɗa kansu su uku, gaya min waye ya kira sanin gidan ɗan Kande ya taimaka mai? Waye ya kira Kasimu Mai Kasa ya taimaka mai, ko da ₦50,000 ne ya ce bari maka ajo? Na kara maimaita maka, Shago Amadi da gidana yake, a wahalan da yake, wallahi da na mai ajo ya kai so uku, saboda yana da iyali, yana da mata, yana da yara, amma babu taimako. Sai in sati yayi a ɗauki 5,000, 10,000 a bashi idan matan shi ba lafiya ko yaron shi ba lafiya. Ba su fa damuwan su fa su gina kansu. Na gaya maka, duk wani wanda yake ƙarƙashin su ba su son ya ci gaba, su kadai suke so su ci gaba. Kuma ni na gaya musu cewa idan duk duniyar na aka bar maka za ta kare. Ina Fir'auna? Eh, ina su Hamana? Ina su Lamarudu? Amma muna yin magana, waɗansu ba sa gane me muke faɗa, suna nuna abin wannan rigima. Na gaya maka, rigima ce guda uku. Su gani suke yi cewa za su walakanta gidajen dambe, gidan damben Katsina, gidan damben Maraban Nyanya, za su walakanta duk wani gidan dambe Birnin Kebbi. Ai ba wani abu ba ne ba. Motan da aka sa a jihar Katsina da motan da aka sa a jihar Kebbi, ni dai ba zan yi damben mota ba, na gaya musu. Kuma ba komai yasa ba zan yi damben mota ba, saboda ni ba na son harkar yaudara. Ba za ka je ka sayi motan 300,000, ka je ka mata bodiyo, ka mata fenti, ka zo ka sa 'yan dambe su zo su buga dambe, su je ƙarshen ta a tada mota daga Abuja za ta tafi Kaduna ta je ta lalace, ko kuma mota a je a buga ta daga nan a ce nan da nan ba za ta iya tashi ba. Mamman Bashar, kai ne kake dan sa motoci masu kyau, amma kuma kai kake kawo ma damben ci gaba, kai kuma wanda suke baka shawarwari baka tattauna shawaran da suke. Sannan duk cikin Najeriya gaba ɗaya, idan an ce cewa Hausawa suka ce in mafaɗi wawa ne, majiyi ba wawa ba ne ba. Mutum ya gaya min yan garin su guda nawa ya je ya ɗiba ai ya sa su a dambe. Kai kungiyan dambe ne, ko ba ka ba ne ba? Yan garin ku guda nawa ka sa su a dambe? Kuma mutum nawa ka tafi gidan iyayensu ka taimaka musu? Eh, nan ɗan dambe zai mutu ma ba za a ce lalle bari a tallafa mai ba. Na gaya maka, mutum ɗaya ne, shi ɗan Litin, shine wanda marigayi sarkin gida ya rasu ya taimaka mai aka saya mai gida. Da wannan abin ma suka ɗora muka ci gaba da yi, muna taimakon tsofaffin 'yan damben, saboda na baya su gani su ce a mutanen nan fa idan muka bi su sau da kafa za su taimaka mana. Amma ka je ka ɗauki 90,000 ka ba ɗan dambe, kafin wata ɗaya ya cinye. Wata ɗayan yayi, ka ɗauki 150,000 ka bashi. 150,000 wurin ɗan dambe menene? Kun sa su gaba da masoyansu.
Akwai abu na kusa da na ƙarshe, ko in ce abu na ƙarshe, abu na kusa da na ƙarshe kai shine Ɓanɓarewa, duniya ta so ka fito da wannan batu na cewa 'yan YouTube su suke haɗa ƙungiyoyi da waɗannan ƙungiyoyin supporters da waɗannan ƙungiyoyi na dambe. Ya wannan batu yake?
A'a, ai ƙungiyoyin supporter nan fa iyayenmu ne. Duk cikin wanda suke supporter dambe duk sun girme mu, kuma mutane ne wanda suke ɗaukan abin hannunsu su zo su yi alheri. Su dai damuwansu ba sa son supporter nan su gane me sirrin mu, ko ba gaskiya ba ne ba? Su abin da suke karkari kenan. Sannan kuma supporter Ni ina da masu mana alheri a nan wurin. Yanzu kamar Alhaji Haruna ɗan kasa ya ɗauki fili ya ba su Labaran, an sai da wannan fili. Ni na je na kawo wanda ya sai da filin na, an ɗauki kuɗi an bani, kuma na ba su. Mutane da yawa sun ba Labaran filaye, kuma ni ne a matsayin tunda suna karkashi na, ni ne zan jagora wanda zan je in saida musu wannan filayen, a ba su wannan kuɗi. Kaga Labaran yau ba zai fito ya ce ni na mishi walakanci ba. Saboda haka su supporter nan fa da kuɗin su suke zuwa su yi alheri. Kamar yanzu wannan wasai soja da yake nan makwabci na ne, ya sha ya zo nan wurin ya manna ma dan dambe 100,000, 50,000, 70,000, 80,000, 200,000. Ra'ayin shi ne, ban san inda ya samo kuɗin shi ba. Sai Aminu mai anguwa, Alhaji ya kashi ankari, idan akan gurmaɗa ne ko me yana iya yi, ko ba gaskiya ba ne ba? To amma abin da nake so mutane su gane cewa to wannan ne so ba su so alherin ma da ake yi wa 'yan dambe, su sun fi son su a musu.
Musbahu, a ƙarshe me za ka rufe mana da shi?
To a ƙarshe, Idris Ɓamɓarewa, kamar maganar da kai a kan wannan sharhi da ake faɗa, ana cewa wai mu 'yan YouTube mu ne muke buga waya, muke haɗa 'yan dambe da kuma iyayen gidansu, ko mu tsunkuro wannan mu ce me za su faɗa akan wannan. Kuma ka yi bayani kamar yadda ka faɗa a wannan. Ɓamɓarewa, wace shawara ce a ƙarshe wacce za ka bayar?
A shawarar da zan ba duk wani ƙungiyar dambe, ta ƙyale ɗan jaridan nan su yi aikin su, tunda mu mutanen nan babu wanda ya taɓa zagin mu, kuma suna ba mu biyayyan mu iya gwargwado. Yan jarida da suke ɗaukan dambe a YouTube sun san cewa babu inda suke ɗaukan wasan nan sai a gidajen dambe, kuma babu ɗan jaridan da zai raina kawai maka rashin kunya ko wani abu. Idan aka yi magana, in ma suka yi ba daidai ba, ana zama a zaga a tattauna. Akwai lokacin da muka zauna a National Stadium saboda ɗan matsaloli da suke faruwa, aka yi magana ma yaro na Ali Terminator akan abin da yake yi, kuma da shi Mamman Bashar Ɗan Liti da Ali Zuma da kuma shi Aminu Goje bai zo ba lokacin da Tambuwal aka zanna, kuma duk aka gyara. Duk matsala idan ta faru aka zanna ana gyarawa. To amma abin da nake so su gane guda ɗaya, babu laifin masu YouTube, saboda kai Musbahu Kano a Kano kake, kuma kana biyayya ma gidan damben Kano, kuma haka shi ma Aliyu Muhammad yana Kaduna har ya koma Kano yana biyayya. Ni dai ba mu taɓa samun wani matsala da shi ba iya, kuma duk ko da mun samu matsala, ni duk abin da mutum ya mun ina iya yafe mai a duk lokacin da ya mun abu, saboda ita rayuwa in kai ne yau baka san kai gobe ba. Kuma duk musulmi idan ya waye gari ya tabbatar cewa ba zai kai gobe ba. Idan ka sa wannan yaƙini a rayuwanka, to zaka zanna da kowa lafiya, ko iyalanka ne zaka zanna da su lafiya, in dai har ka tabbatar cewa duniyan ba komai ba ne ba. Sannan inda na gode Allah, mutanen nan musulmai ne kuma masu tsoron Allah ne, dukansu suna sallah biyar. Kamar kai Mamman Bashar Ɗan Liti, duk inda muka je kai ɗin nan baka wasa da addini, zan iya ba da shaida a kanka. To ya kamata ku sa tsoron Allah a wannan lamarin, ku saya ku faɗi gaskiya, kuma ku ji tsoron Allah. Wannan masu YouTube ɗin, ku daina ganin bakin jinin su. Iya abin da Allah ya za su samu za su samu, su ma in suka gama wa'ansu ne za su zo daga baya. Amma wallahi babu wani abin da masu YouTube suke samu banda ma abin nan. Kuma ina nema ma wani alfarma ma masu YouTube ɗin, kamar su Musbahu Kano da sauransu, duk wani wanda ke da YouTube ya hada da number account. Idan mutum ya kalli dambe, in ya ji damben nan ya burge shi, ya yi ra'ayi, in 10,000, in 500 zai tura maka, in ₦10 zai tura maka, in ₦100 zai tura maka, ya tura maka, tunda dai an sa ma abin ido. Eh, ni na nemi wannan alfarma a wurin masoya kallon dambe.
Ɓamɓarewa, akwai magana ta ƙarshe. Akwai mai gidanmu wanda shi muka taso muka ga ya koya mana wannan harka, wato mai gidanmu Mun Kaila na Lagos, wanda ya ba da gudunmawa sosai akan harkar wannan wasa na dambe. Yanzu kuma zamani ya zo wanda za mu ce mai gidanmu yana gefe, misali tunda bai shigo cikin YouTube ba, kuma mu ma kamar mu yadda muke akwai abokananmu masu hoto kamar yadda ka lissafa a baya, wanda da yawa Allah ya sa ba su shigo cikin wannan zamanin na harkar YouTube ba, sun koma gefe. Mu kuma da Allah ya sa muka shigo ciki, muke ƙoƙarin ka a mu a baya. Wace shawara zaka ba da shi ainihin mai gidanmu wanda yake a zaune da ku ƙungiyoyin dambe a Najeriya, da irin gudunmawar da ya bayar, in ba za a manta da ita ba, akan harkar dambe tun tsofaffin 'yan dambe? Wace shawara zaka bayar game da shi kansa a jawo shi a yi tafiyan nan da shi a ciki?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi. A shawaran da zan ba shi Mun Kaila, yanzu magana hoto ya wuce. Da yayin hoto ake, kuma nan gaba ma ba YouTube ɗin nan za a yi ba, wani abu daban za a fito da shi. Saboda ita rayuwa ci gaba da ake samu. So ya kamata ya canza, shi ma ya buɗe YouTube din shi. In ma wani abu zai ringa tura ko kuma ya ringa hira da tsofaffi yan dambe, kuma duk taimakon da ya kamata mu yi, mu mun haɗa kai yanzu mu kungiyoyi guda takwas wanda yau za su shigo cikin marabar nan, da kungiyan Niger da kungiyan Bauchi da kuma Tambuwal daga Katsina, da Fyalu, Da kuma ƙungiyar Birnin Kebbi da kuma Bakuso da kuma Rigidi daga can abin nan.
Tambuwal Sokoto.
Kungiyoyi dai mun haɗu mutum bakwai, za mu yi meeting yau, za mu ga abubuwan da ya kamata mu tallafa, mu taimaka kuma ma wannan harka shi ma ya shigo. Ba ma baƙin ciki idan suka ce ba za ku ɗauki dambe a gidaje guda uku nan ba. Akwai gidajen dambe a yanzu ma wuri zai hure.
Ga ƙauyuka.
Ƙauyuka ma za a ci gaba da fara dambe yanzu. Duk wanda ya ce yau cin abin Ubangiji kawai yake sa hanyar cin abincin mutum ya ƙare. Ruwan da zaka sha a duniya Allah ya riga ya kiyasta, da abincin da zaka ci, komai Allah ya riga ya yi adadin su, da numfashin da zaka yi da komai. To inda su wa'annan ƙungiyoyin suna wannan lissafin, to da ba za haka ba zai faru ba. Saboda haka Allah bai toshe ma wani hanyar cin abinci. Allah shi kaɗai yake toshe ma wani hanyar cin abincin shi, amma bawa bai isa ba. Saboda haka mun kai ya fito shi ma ya zo ya buɗe YouTube ɗin shi, kuma ku ci gaba da bashi gudumawa saboda ci gaba. Kuma yanzu ne ma za ku ya zaka ku yi da gaske kuma, saboda jarabawa ce ta zo muku.
Saboda muna ganin hasada.
Su kuma suna ganin dan wannan dan kuɗin da suka samu, dole fa yanzu sai koyi haƙuri sun cinye wannan yan kuɗin. Don a yanzu in ba su
Wato kana ganin kamar kuɗin babu su kenan yanzu?
A'a, yanzu ai akwai yan kuɗin, ana dan ba su, sai sun cinye. Kuma ko ni aka ba wannan yan kuɗin sai na daure na ci su, saboda kowa ya nuna. Duk cikin ƙungiyoyin babu wanda bai sha wahala ba.
Gaskiya ne.
Kowa ya wahala. Kamar shi Aminu Goje dai yana ɗan kasuwancin shi da yawa, shi ma ɗan Liti yana ɗan kasuwan shi, shi ma Ali Zuma yana da shi, amma dai ba su taɓa samun irin wannan kuɗin ba. Sun samu maƙudan kuɗi, ba za su yadda su yi wasa da su ba. Ka san akwai kuɗin da aka kawo maka su ba za ka yadda ka yi wasa da su ba. Saboda ku bari su yi lokacin su, duk wannan abin zai zo ya wuce kamar ma da ba a yi ba. Kowa ya sa hankalin shi, ya kai hankalin shi nesa, amma su tabbatar cewa wannan abin ba su yi wa kansu adalci ba, kuma ba su yi wa 'yan damba adalci ba. Kuma in ana so a yi wa 'yan damba adalci, to don Allah a ɗauki tsofaffin 'yan damban nan a taimaka musu tukuna, duniya za ta gane cewa lallai muna taimaka musu.
Gaskiya ne. Godiya muke.
To muna godiya.
Na gode.